Aisha ta fito za su tafi, sai manzo Allah ya yi haka da hannun haka da ya haka yadda na yin nan, sai ce, "Aisha, sa hannunki a nan." Ita ma sai ta makale kayan da shi ma ya makale kayan shi. Sai ce, "Mu tafi." An fita ana tafiya, sai Annabi ya ji motsi a bayan shi. Sai ce, "Waye a bayana?" Sai ce, "Ni ne Anas, ina tafiya ne saboda ya Rasulallah, kai shugaba, Aisha kuma first lady, akwai makiya kasu ji muku." Annabi ya ce, "A'a, koma, wannan tafiyar sunan tafiyar nan I love you. Saboda haka kai ma da ka samu naka ne, ba abin da zai same mu. Wannan tafiyar I love you ne kawai, zan fita nishaɗi da amarya na, ka tafi kawai." Ashe ba laifi idan ka kai Yusuf ko Malam Suleiman da kada da matanci. A'a, kawai kullum a makale mu kawai mu sa rawani mu sa abu ba nishaɗi. A'a, ba Yusuf ba. To kaci da aka fita ana tafiya ana hira, ana tafiya ana hira, sai manzo Allah ya ce, "Aisha," ta ce, "Na'am." Ga wani abu. Annabi ya ɗauki dutse ya wurga, sai ya ce, "Aisha, dutsen can na wurga, mu yi rige-rige, in kin riga ni ga kyautar da za a ɗauka." Sai Aisha ta ce, "Ba za ka iya ba, ka tsufa." Domin lokacin da ake wannan abin, lokacin Annabi yana da wajen shekara 56. Sai ya ce mu jarraba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, sai Aisha ta riga Annabi. Annabi ya barka. Ta ce, "Na gaya maka, kai da tije ne, ba za ka iya ba." Sai da Annabi ya bari ta manta, an kwana biyu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Aisha, zo mu je yawo." Sai aka sake fita. Da aka sake fita ana tafiya, Annabi ya sake ɗaukar dutse, ya ce wanda ya riga. Sai ya ce, "Za ka iya bi na?" Ya ce, "Bi mu je mana." Sai aka je ana tafiya inda dutsen yake. Ba Annabi ya barta a karan jiya ba? Kar yau ana tafiya, sai Annabi ya wuce da ya ce, "Aisha, mu je." A'a, Annabi ya wuce da ya ce, "Aisha, mu je." Aisha da ta ga Annabi ya ɗan yi nisa da ita, Annabi ya kai zai kai gurin, sai ta faɗi ta ce, "Wayo Allah, na buge a ƙafa." Sai manzo Allah ya dawo da bayan da sauri ya ce, "Me ya samu kafa?" Ta ce, "Na buge, na buge." Ba sai Annabi ya durƙusa ƙasa ya kama matsa hannunta ba, hannun kafanta yana matsa yana sannu. Sai Aisha ta ce, "A'a, juyo." Sai ya juyo, sai ta hau bayan Annabi. Ta ce, "To mu ƙarasa wurin tare, na ga za ka wuce ni ne wannan kai." To kaga irin soyayyar da manzon Allah yake yi da nashi mata. To mu ma ba laifi ba ka ɗauki soyayya ka yi da matarka, wannan Allah ya yarda. Saboda haka ‘yan uwa, muna fata Allah ya karɓa mana wannan hidima, Allah ya maimaita mana, Allah ya sa wannan zama ba shine na ƙarshe ba. Allah ya saka wa Malam Suleiman da alkhairi.
Amin.
Allah ya karɓi wannan hidima da aka yi.
Amin.
Mahaifansa Allah ya gafarta masu, almajiransa duka Allah ya kara masu albarka. Allah muna roƙonka, zuri'arsa Allah ka sa masu albarka.
Amin.
Rayuwar shi Allah ya ƙara mata albarka. Malaminsa, shehinsa, Shehu Ahmadu Sufi, Allah ya ƙara mashi yadda, ƙara mashi albarkansa. Da Shehu Sufi da Shehi na Zaria, Allah ya ƙara mana albarkacinsu.
A yi hidima, a yi hidima.
Duk wanda ya zo nan yana da buƙata, Allah ya biya masa.
Amin. A motsa, a motsa.
Wanda ya zo nan yana da wata damuwa, Allah ya ɗauke masa damuwa.
Amin.
Wanda ya zo nan ana bin shi bashi, Allah ya sauke mashi bashi.
Amin, Shehu, amin.
Wanda ya zo nan yana neman wata ɗaukaka, Allah ya bashi.
Amin.